Jama'a masu kallon mu da sauraron mu za su so su ji cikakken sunanka da kuma tarihinka a taƙaice.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, da farko dai sunana Muktar Ahmad Salu, wanda aka fi sani da Mutattali.
Mutattali.
Eh, Mutattali ba, wannan shine inkiyata. Na taso a unguwar Durumin Iya, sannan kuma na yi primary Kurmawa Special Primary School da take unguwar Durumin Iya. Na fara 2001, na gama 2007, na shiga Sabuwar Ƙofa, na yi junior secondary school, na yi senior, na kuma fita 2013. Cikin ikon Allah na yi applying Aminu Kano College of Islamic and Legal Studies, na karanci NCE program a cikin wannan makaranta. Cikin ikon Allah muka gama, ka karɓi result ɗinmu, kuma sai muka waɗo cikin kasuwa.
Me baka sha'awa faɗuwa cikin kasuwa?
To alhamdulillah, ni dai kasuwa zan iya cewa gaskiya gadatta na yi, tunda mahaifiyata 'yar kasuwa ce gabanta da bayanta.
Kamar yaya kenan idan na fuskance ka?
Eh, mahaifiyata 'yar kasuwa ce.
'Yar kasuwa kamar yaya? 'Yar bakin kasuwa, ka san mu nan mukan ce da can wajejen abin da ya ɗauka tun daga gabara haka can za a ce ai 'yan bakin kasuwa ne, an san su daman masu neman kuɗi ne, 'yan kasuwa ne.
Gaskiya ne. Abin da nake nufi da 'yar kasuwa ce, tana harkar kasuwancin ta na kayayyaki, turmin atamfa ne, lace ne, material ne, tana iya ɗauko su daga kasuwar Kwari tana rabawa jama'a, irin sai ƙarshen wata a ringa bata kuɗin. Ni ma na ji sha'awar in zama ɗan kasuwa sakamakon yadda na ga albarka ta baibaye ta.
Da me ka fara?
Fara kasuwanci ne tun ina ɗaukan talla a kaina.
Talla kamar me?
Yawwa, ina ɗaukan tallan robar wando da ashana da fil haka.
Ok, kamar irin waɗannan yaran masu abin turin nan.
Yawwa, irin yara da suke yawo haka suna tura baro suna kuma riƙewa a hannu haka.
A cikin ɗan bucket.
Yawwa, na yi sana'a kala daban-daban a bakin asibiti gaskiya.
Basket ɗin.
Na sai da hijabi na mata, na sai da tumatirin leda, har kayan miya na siyar.
Kayan miya wanda ake kasawa.
Eh, wanda ake kasawa na siyar. To amma yanzu cikin ikon Allah, alhamdulillah, sai na koma harkar communication nake.
Kake sai da wayoyi?
Ina sai da wayoyi ƙanana, manya, ina sai da earpiece, power bank da dai sauransu, duk da abin da ya danganci communication, har cajin waya ina yi.
Duk dai.
Yawwa, duka ana yi a cikin shagona.
Kuma Allah ya sa wa abin albarka.
Alhamdulillah, ga albarka muna gani.
Wasu za ga suna raina sana'o'i, musamman da kace kana sai da kayan miya, shi yafi bani ma sha'awa, kamar yadda ake kasawa. So amma wasu matasa za ga ba su iya tsugunawa su sha wannan ranar ba. Yau kuma gashi Allah ya ɗaukaka.
To ai dama abin da ake so ita rayuwa haƙuri ake so. In dai za ka yi haƙuri za ka kai inda kake son ka je. Insha Allah, tunda mu ma ba mu san za mu zama haka ba ai. A hankali a hankali cikin ikon Allah, yau a yi wannan sana'a, gobe a yi waccan, jibi a yi waccan. Dan in zan dinga lissafo miki sana'un da na yi, wallahi wasu ma na manta su.
Wasu
Wasu ma na manta su wallahi. Tunda kin gani nan ne har gari na bari in ɗauka ya na takalma daga nan in tafi Bauchi, ni ne Azare, ni ne har Nasarawa State, har kudu na je.
Eh, kuma baka taɓa fita kenan ƙasa waje ba?
Eh, ban taɓa fita ƙasa waje ba, amma dai dukkan arewa da kudu na Najeriya na je gaskiya.
Alhamdulillah, kuma an yi nasara.
An yi nasara, alhamdulillah. Shi yanzu har an sami iyali har da 'ya'ya.
An yi iyali.
An yi iyali wallahi, alhamdulillah.
Allah ya sa albarka.
Amin ya hayya.
Lalle kasuwanci yayi.
Kasuwanci
Ba a da sha'awar a koma makaranta kenan a ci gaba da karatu?
Eh, alhamdulillah, tunda kamar yadda na gaya miki na yi primary school, na yi secondary school, na yi NCE, a hakan kuma ban cire rai ba.
Eh, ka yi NCE.
In na sami yanda nake so, insha Allah zan yi joint degree. Daga nan ma har masters. Ai shi karatu yana da matuƙar amfani, musamman wannan layin da muka ɗauko na kasuwanci.
Allah ya
Muna so daga yanda muke haka mu wuce gaba gaba har mu tafi ƙasashen waje muna gudanar da kasuwanci.
Tunda shi ilimi dama tun daga zanin goyo har zuwa ramin kabari aka ce, ko ba haka ba?
Gaskiya ne, baya ƙarewa, Gaskiya ne.
A matsayinka na wannan ɗan takara shugabanci na Ultramodern Shahuci Market, da fatan dai idan an samu nasara dai ba za a yi wa 'yan kasuwa an riga an tayar kuma abu da bisa yaƙin mota ake cewa Allah ya kiyaye, ba ma fata.
Allah, ai mu dama taken tafiyar mu ma mu gudu tare mu tsira tare. Wannan shine taken tafiyar mu ta siyasar kasuwar mu. Duka a zo a tafi tare, a gudu tare kuma a tsira tare.
Yanzu kamar a ƙarƙashin kana da yara haka?
Ina da yara har guda uku.
Alhamdulillah. A nan ɓangaren communication ɗin ko kuma wani ɓangaren?
A nan ɓangaren communication ɗina.
Na fuskanta kana irin wannan harkar turi ɗin nan da yanzu ake kuka da ita.
Eh, muna yin wannan harkar, muna yin ta sosai. Wannan ma za ki ga guda biyu ne, ga ɗaya ga ɗaya.
To amma fa turin nan fa ana kuka da shi saboda yana ɗauke hankalin yara daga karatu. Dama an ce duniya a tafin hannunka, ka je gida ko ba wuta ko ba za ga yara sun kafa ido a waya.
Gaskiya ne.
To yanzu kamar wani kira za ka yi ga 'yan uwanka irin masu tura domin su tsaftace harkar nan, tunda ka ga ana ta faman ƙorafe-ƙorafe?
Gaskiya ne, muna jin program da yawa akan ƙorafe-ƙorafen da ake yi akan wannan harkar.
Yawwa, a riƙa tura abu masu kyau masu ma'ana, ilimi ne.
To alhamdulillah, mu dai gaskiya abin da muka sani muna yin abu da tsari.
Sakamakon akwai ƙungiyoyi da dama wanda suna zuwa akan kari suna duba yanda muke gudanar da kasuwancin mu, kuma mun yi rijista da su. Idan na ɗauko miki kamar copyright, akwai wata ƙungiya copyright wacce tana zuwa ta duba kwamfutoci, ta duba abubuwan da kake mu'amala da shi. Idan ta ga na ba daidai ba, already dama da tana tafiya da ma'aikata, za ta yi arresting ɗinka. Sannan kuma mu gaskiya akwai age ɗin yara wanda ma muke iya yi wa aiki. Yanzu idan yaro ƙarami ya zo, duk da ana turo yara a rubuta musu abu a takarda a ce ga abin da Za a tura, kamar irin series film haka ko Indian Hausa haka ko dai Hausa dai haka dai, fina-finai dai wanda addini ya yarda da su, kuma gwamnatinmu ma bata hana mu mu aiwatar da kasuwanci da su ba.
za a tura. Yanzu su fim ɗin nawa ake tura?
Muna tura shi ₦50, fim biyu ₦100. Wani lokacin ma muna iya sa maka guda uku ₦100.